Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kalmar sauran, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Masu kalmar sauran, kuna tare da Sha'ibu Muhammad na tare abokin aiki na To masu kallon da sauraron mu, kamar yadda Yau mun ɗau lokaci Mai tsawo, gaskiya ne wannan.
Buhari Awal. Sun ɗan ga mun ɗau lokaci. Za a ce lokaci mai tsawo. Muka fito musu ba.
Gaskiya ne.
Amma kuma wannan baya nufin cewa ba ma kan aikinmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Muna kan aikinmu har yau har kullum.
Gaskiya ne. Sosai.
Mabiyanmu, muna son ku ƙara ƙaimi
Sosai, ina samun saƙonni ni ma ga mabiya sosai, suke cewa ina abokin ina buka aikin ka, ina mun ba maganin ku kuna fitowa.
Na'am.
A yanayi ne na kenan yawwa.
Yanayi ne Ka san in abu ya kasance ba ƙasar ka bace, akwai uzuri da dama, amma hakan kuma baya nufin aiki ya tsaya.
Gaskiya ne.
Muna nan aka aikin mu.
Kuma da yanayi ne na network, kowa ya san ko kuma yanayi na YouTube ko kuma da sauransu na social media, kowa ya sani wata ran in ka samu time kin da zaka tsaya, wata ran ba za ka samu ba. Gaskiya ne wannan.
insha Allah. Kuma hakan baya nufin mun kasa. Kuma muna nan tare da kuma masoyan mu har yau, har kullum, har gobe insha Allah.
Gaskiya ne. Insha Allah. Insha Allah.
To sai kuma mun zo muku da wani shiri yau, wani ƙayataccen shiri wanda ya kasance kamar yanayin yadda ake tafiyar da makarantun ne a ƙasar Nijar, Kowa ya san cewa Nijar ƙasa ce wadda ya kasance a ce kamar a ɗauki irin babban birnin mu na Yamai, a ce kamar babban birnin mu na Yamai, makarantun ne sun girma, akwai ma'ilmanta, akwai wanda ake sa ran gaba za su zama wani abu.
A Nijar kenan, gaskiya ne. Gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma gashi a ce makarantun ne wai har a birnin na Yamai a ce makarantun ne sun yi kaɗan, ko kuma a ce har a ce ana samun makarantar Irin takara wadda ake da zana.
Sun yi Makarantun ne wai har a yi makarantar irin takara kenan. To ai ba ma a Niamey ba, kamata ne a ce kamar jahohi manya manya wanda aka san manyan jahohi ne, kamar a ce babban birnin Damagaram ko kuma Maradi ko kuma Tilaberi ko Tawa ko Agadez ko Difa da sauransu.
Ko kuma Difa da Doso, eh.
Duka wannan manyan birane bai kamata a ce an samu wannan makarantu ne na ƙara a cikin su ba.
Kamata ma a ce.
To sai a ce babban birni ma nan Yamai wai a ce an samu wannan makarantu ne. Kaga nan kuma baya ne a gare mu.
Kaga wannan gwamnati ta kasa kenan, gwamnati Kamata ya a ce ba ma irin manyan birane ba, ƙananan ma hukumomi bai kamata ba a ce gwamnati tana barin su a makarantun ne, makarantun nan zana da ƙara.
Gaskiya ta kasa kenan, gaskiya. Gaskiya ne. Ƙananan hukumomi, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamata ya a ce gwamnati ta dinga gyara muna wajen harkan makaranta, Tunda su talakawa ba wani abu suke samun gwamnati ba, ba albashi gwamnati take biyan su ba.
Yau, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Kawai abun da talaka yake buƙata, a gyara masa wurin da 'ya'yansu za su nemi ilimi.
Yauwa, gaskiya ne. Kuma ana buƙatar ilimi ya yawaita a cikin ƙasa. To kamata yayi a ce kina tallafa ma makarantun ne. Misali a ce yanzu yara manyan gobe kuma su ne kamata a ce an tallafa ma, kuma makarantun ne ya kamata a ce an samu wannan zana da menene irin wannan aka samu matsala, sai ga wani ma an zo an kamar irin da aka samu kwanan baya aka tunna musu wata ta yi da sauransu.
Yara manyan gobe. An ta samun matsaloli irin haka. Sai kaga an zo an saka wuta da sauransu.
Yawwa, kaga wannan babban matsala ne. Ko kuma misali a ce ana karatu, akwai yanayi na ruwa ya zo, ana ruwa ko iska mai ƙarfi ya zo ya yi gaba da abun, yaran mutane suna cikin za su samu yawwa za su cutu Kenan.
To, ka gani ko yaran matasa kaga sun samu matsala kenan.
Da haka muna buƙatan ya gwamnatin mu na ƙasar mu Nijar baki ɗaya, muna buƙatan ya kamata a ce wannan kamar a duba mana, kamar a ce wai babban birni kamar Yamai wanda ya kamata a ce bai kamata an zo an samu yawwa an samu kamar irin wannan ba, kuma a ce yanzu an zo babban birni kamar Yamai a ce an samu makarantar ne kara.
Na'am, a dubi kukan
Wannan abin kunya ne a gare mu duka baki ɗaya kenan.
Na kara na Tabbas haka. Kuma hakan yana nufin kenan kamar ba a ɗauki ilimi da muhimmanci ba kenan.
Gaskiya ne. Yawwa, ba ɗauki ilimi da muhimmanci ba, gaskiya ne.
Sannan kuma kowa ya san cewa duk ƙasashen duniya ta hanyar karatu, ta hanyar Suka ci gaba.
suka ci gaba.
Kenan ka gani in gwamnatin mu bata tallafa mana muka ɗauki ilimi, an ka ɗauki ilimi da muhimmanci ba, kenan kaga hakan babu fa'ida kenan.
Sosai, wannan haka ne. Gaskiya ne wannan. Babu fa'ida kwata kwata, babu fa'ida.
Don haka mun ka kawo muku wannan shirin, muna kira gwamnati dan Allah a gyara, a gyara.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan kuma duk wanda ya kalli wannan shiri, muna buƙatan shi ma ya share domin ya zo inda sako ya zo inda ake son ya zo.
Ya yi sharing zuwa ga inda yake so ya zo sosai, gaskiya ne.
Insha Allah.
Ya kamata a tallafa, a dube mu, a dibe mu, a dibe mu talakawa. Ya kamata a ce an magance mana wannan abubuwa. Idan aka yi mana wannan abu, mun san kenan an ɗauke mu da muhimmanci mu 'yan ƙasa, kuma an ɗauki kuma babbar ƙasar mu da muhimmanci.
ɗauke mu.
Yaran nan kuma yaran masu tasowa an tallafa musu. Abin dai abin kunya ne dai a ce gaban duniya.
Abin kunya ne, tabbas.
Yanzu misali a ce ana yaɗuwa na a duniya kuwa ta gani, dole ne a yi Allah wajare da mu.
Daga wannan ka gani ko dole a yi Allah wadare.
Yawwa, a ce kamar Duk ƙasashen ci gaba ne suke, komai sakewa ne yake yi, komai canza yake. Idan da an ga ai wannan makarancin ne, bai kamata a ce har su ne ake ta yi ba.
Har yanzu su ne ake ta yi ba.
Yawwa, kamata ne a ce, yawwa, gaskiya ne.
Wanda an ka sani suna ake yi a ƙauye, a ƙauye ko a ƙauyen ma a ƙauye.
Yanzu ma ko a ƙauyen, ba ma a birnin, babban birnin ba, kamar a cin Yame ba, kamata a ce ma a ƙauyen ma jihohi waɗanda ma ba su kai ga Yame ba, kamata bai kamata a ce an samu wannan makarantun, saboda yanzu komai na Sauyawa, ci gaba ne muke samu.
ka An samu wannan, kamata a ce gwamnati ta gyara. Yau yanzu duniya ta samu ci gaba.
Gaskiya ne.
Ba lokaci ba ne wanda an ka sani a baya, yanzu lokaci ya canza. Ya kamata a ce gwamnati tana gyara wurin harkar makarantun ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba wai a ce wani harkar wurin wani wasa a kashe kuɗi da sauransu ba.
Abin mai muhimmanci idan muka samu gwamnati ke gyara mana a ƙasa, mu babu ruwanmu da wani.
Abu mai
Idan wasa ce, in ana so ma wasa ga a yi mata komai, a ce wuraren ma wasa ga a yi komai. In dai wuri mai muhimmanci ne aka gyara mana, to walillahi alhamdu, alhamdulillah.
Ka a yi mai
Amma in dai a ɓangare na a ce wasu wurin raye-raye ne ko wasu wata wasa ko wata bal ko wani abu da sauransu, duka wannan aje su daban. Mu dai muhimman dai ilimi, harka ilimi.
Harkar ilimi.
Yawwa.
Ya kasance ta harkar ilimi ita ce kan gaba.
Gaskiya ne.
Kan gaba.
Gaskiya ne. Ai idan haka ne, idan muka lura sai ga kamar ƙasar mu ita ce ta sha baya, ko in ce kuma baya a ta fannin ilimi.
Ta fannin ilimi, gaskiya ne Wannan.
Me haka? Saboda ilimi kamar kusan ba a bashi muhimmanci Yawa, me ba bashi muhimmanci ba?
ba a bashi ba, ba a bashi muhimmanci.
Kamata da ce kamar makarantu ne an ba su muhimmanci. Wurare zaka ga maka iske yara ma ba ture da ma zancen makarantar zana ko kara da sauransu. Idan ka zo yaran mu, idan ka duba yaran mu ƙasa gan su zaune.
Ga ƙasa.
Ga ƙasa wurin sai furi, kaga yaro dan makaranta ne, ayi mishi wanka da gida, iyaye sun ce iyaye su ta wahala su kashe kuɗi su sai mai tufafi, ai ma yaro wanka.
su kashe kuɗi, mai
In ta école, dole dole sai yaro komai sanyi sai ai masa wanka.
Wannan gaskiya.
Yana zuwa kuma école kuma huri za shi kayan da ya saka komai sabuncin za su lalace.
To
Kenan ya kamata a ce a dibe mu.
Ya kamata a ce gwamnati ta gyara.
Sawa yau ta gyara mana wani ƙasa.
Muna kira gwamnati akan wannan.
Ya kamata a ce an wai a ture ma da zancen karama. Ya kamata ko da ƙasa a samu tabuluka.
Ko da ƙasa, Na'am, a samu Tabuluka a sa.
Yawwa. Da kujeru. Mu ban ma damu da a ce wai sai an sa irin abun na zamani, irin wani tayis.
zamani, wani tayis, wani sauransu ba.
Yawwa, mu ban ma damu inda aka samu yara aka gyara, an ka musu gine-gine, aka yi gini, sannan aka kawo kujeru da tabuluka aka samu su, wallahi alhamdu.
Walillahi alhamdu.
Gaskiya ne, amma yara
Alhamdulillah, muka samu wannan kai.
Sai ga yaro mutum mutum kuma ɗan école ne, ya dawo daga makaranta ana dibin mushe mushe sai furi.
Ka gani.
Gaskiya to gaskiya ne, gaskiya ne.
Hakan gwamnati bata Bata ba karatun
muhimmanci ba. Yauwa, idan kuma aka yi magana aka ce a'a, a kaza kaza, menene menene, sun ba karatu muhimmanci, su ne ke su, ko kuma daga iyayen yara ka ko wasu ƙauyuka sai ga iyayen yara su ne ke haɗa kuɗi su sai zanen su zo a yi gini.
Su suke haɗa su.
Yauwa, a yi gini.
Tabbas haka ne.
Subhanallah. To ina hukuma, ina iko?
ka gani, Ma'ana gwamnati bai kamar bai san da zaman ku ba kenan. Haka nan.
Yawwa, gaskiya ne. To kuma yaran nan su ne zama mana manyan gobe.
Hakan bai
Idan muka gyara rayuwarsu, muka gyara makarantun su, yaro yau idan ya zo cikin huri ko kuma ya zo, akwai wani yaro zaka same shi yaro ƙarami ne, amma yana da kyama fa.
Yana da sosai ma.
Yana da kyama, wani yana da tsafta, ya zo kuma yawwa.
sosai ma, wani yana da tsafta sosai.
To yaran nan kuma da muka gyara musu, su ne manyan gobe, su ne wata ran za mu samu shugabanni daga ciki, ko kuma masu faɗa a ji a cikin ƙasa, ko kuma za su kawo mana wani abu, wata fikira a ƙasar mu wanda mu sanadiyar su za mu ci gaba, ƙasar mu ta ɗagu.
Wannan gaskiya ne. Na'am. Wannan Ne.
Yawwa, gaskiya ne.
To masu kallon sauraron mu, kan mu cika su da surutu da yake insha Allah yanzu za su same mu akai akai.
Ƙwarai ko. Insha Allah, masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah bi iznillah, ko wani lokaci, ko wani mako, ko kuma in ce muku ko wani lokaci, ko wani mako za ku dinga ganin mu insha Allah bi iznillah.
Iznillahi ta'ala.
Insha Allah bi iznillah ta'ala. Masu kallon mu sauraron mu, za mu muku ban kwana insha Allah. A madadin abokin aiki na ni Sha'an Muhammad nake ce da ku ma assalama, mu huta lafiya.
Buhari Awal. Insha Allah. Sannan kuma kada su manta su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa akan bidiyon da muke ɗorawa domin sako ya je inda ake son ya kai.
Yannan kuma su yi mana sharing akan bidiyo kin da muka dora domin Gaskiya ne.
Haza wassalam, ku huta lafiya.
Duk da ƙasa da watanni 2 da girka azuzuwan na tantuna a cikin makarantun firamare daban-daban a wani mataki na kawo ƙarshen azuzuwan haki da a lokuta da dama ke haddasa gobara da ke sanadiyar jikata yara ƙanana har ma da salwantar da rayukarsu a wani lokaci, amma ana iya cewa ba a kai ko ina ba a waɗansu makarantun aka fara samun matsala ta lalacewar azu. Alal misali, makarantar Dutsen Bareyi ta biyu da ke cikin da'irar birnin Damagaram ta fuskanci hakan, wanda kuma tuni shugabannin makarantar suka tabbatar da cewa matsalar ta kunno kai sanadiyar shigar wata mota a ajin. Kuma Madan Ahmed Rakiya Bube ita ce darakta a ita makarantar.
Wannan ka sani karce kin ka gani nan wurin ne kusan hanya ce, mota ce ta shigo ciki. Ta shigo ciki kenan yanzu inda da 11 aya ne za a yi banna babba.
To sai dai tuni daraktar ta makarantar ta Dutsen Bareyi ta biyu ta danganta lamarin da rashin katange makarantar ya haddasa hakan, duba da cewa mutane na ratsawa yadda suka ga dama.
Da duka abin da ya kawo abin rashin clôture ne, inda clôture bai yiwa ne ta ba mai gadi wuya, gurin ya ba mai gadi wuya. Tunda akwai mai gadi ana biyan shi ana komi, amma kuma aka samu wannan abu. Kuma gashi nan ita classe ɗin kanta ma a bisa hanya take. Kenan inda clôture, tunda ba mu kare terrain ƙin mu ba, kenan ana iya zuwa gurin terrain ƙin Ba su jikin kalaskin, yanzu kuma gashi hanya a jikin kalas take. Dole ne za a yi wani zai kama wanda bai iya ba mota in ya zo shi, Allah da ya kiyaye dai, shine za a cewa.
Daraktar ta yi kira ga magabata na fannin ilimi kan wannan al'amari.
Kiran mu dai kira na guda ne ko zuwa biyu ko uku. Na fari, yana son an sanya. Na biyu, yana so a kawo musu yanda aka a kawo musu tabul da tabulo, ko ma tabulan ma suna iya zama a ƙasa, amma tabulo ta jama'a akwai, kuma ta jama'a a zo a gyara su da kyau, tunda bashikin ma bata zama na ƙasa ba, bata zama na ƙasa ba yanda za a sa duwatsuna a daddanke.
Ga inda yara suke karatu. Regarde, ici c'est à Niamey. C'est la ville de Niamey comme ça. Donc ici c'est les classes. Kalasoshin ne da élèves suke karatu nan ga, ils sont même dans le soleil. Cikin rana suke karatu. Ba a table ba, akwai kuma bisa kan tabarmu da kuma abubuwa na zana. Donc voilà l'école ici. Ga école ɗin nan. Donc gashi nan ga ko zana ma babu. Nan ga babu zana. Gashi nan yara suna karatu. Lalle soleil, cikin rana kuma. Donc dukkan nan ga cikin école ɗin ne. Gashi. Gashi. Venez, zo kai mun vidéo, zo. Comme ça, les dames ne rentrent pas. Seulement moi, ni kaɗai za ka hoto. Bidiyon na taya. Yau a cikin program ɗin da shugaban ƙasa Bazoum ya ɗauka, idan muka ɗauka cikin kashi 100, kashi 40 ya ba da ƙarfi ne bisa kan tarbiyyantar da yara da kuma ba da karatu mai muhimmanci a cikin ƙasar Nijar. Yau idan akwai ƙasashen da suka ci gaba a cikin duniya, in za mu ware su, ƙasashen da aka ba da tarbiyya ne kuma aka koyar da yara, aka ba su ilimi mai muhimmanci, suka taso suka riƙe ƙasa kuma suka kawo ƙasa ci gaba. Da haka ina kira ga gwamnati, wannan magana ba na yi ta ba ne a matsayin da in tozartar da gwamnati ko kuma in nuna kasa ga gwamnati. C'est vrai, mun ga guraren da suka fara ɗauko niyyar aiki kuma aka fara yi, mun ga aiki yana ta bunƙasa cikin garuruwan dama. Amma nan ga wata école ce wadda take cikin Yamai kuma cikin Niamey 2000, waɗanda suke cikin wannan jarrabawa. Gashi nan yara ƙanana bayan Allah suke nan suke karatu, uwayen suka aiko su karatu domin neman ilimi. To ina roƙon shugaban ƙasa Bazoum cikin alƙawalin da ya ɗauka na tarbiyyantar da yara, da ya cika alƙawalin shi. Ya cika alƙawalin shi domin yau ƙasar mu ba ta da babban muhimmanci, ba ta da avenir na ƙwarai kamar waɗannan ƙananan yara da suke zaune a wannan guri. Su ne Niger, su ne goben Niger. A cikinsu za a samu shugaban ƙasa, a samu waɗanda za su riƙe wannan ƙasa yau gobe. Don haka ina roƙon shugaban ƙasa, ni ban bi cikin tafiyar shi ba sai da na wa Nijar alƙawarin cewa duk inda matsala take zan fito in faɗe ta. Kuma idan muna raye ba za mu bari cewa matsaloli suna fuskanta cikin ƙasar tamu ta Nijar. Allah Ubangiji ya kama da kwanciyar hankali, kuma Allah ya kai wannan saƙon nesa ta inda shi kanshi zai gani domin a samu a gyara wannan matsala take fuskanta. Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi bayani, matsalolin da suke fuskanta cikin ƙasashe,